Abu yayi daidai, ku bi namu bangon sukari.
Sirajo Ado Jibiya, farin wakili na gari. Al'ummar Jibiya da kewaye muna tare da kai. Kai ciyaman don tabbatar wakilci na gari.
To ku taso, ku taso, ku taso, mu zabo, mu zabo, mu zabo. Jama'ar Jibiya, mu fito mu tsaya. Nasara za ta ishe mu.
Nasara za ta ishe mu.
Ina neman alfarman mata da su fito domin yaƙin neman zaɓen mijina, su zo su zaɓi jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Sirajo Ado. Insha Allahu mijina adali ne, zai yi masa adalci da yardar Allah.
Kuma al'ummar garin Jibiya gabaki ɗaya, muna roƙo a gare su da su fito ranar 15 ga wannan wata, ranar Asabar ta sama, su zo su kaɗa ma ɗan takarar ƙaramar hukumar Jibiya ƙuri'a, Honorable Sirajo Ado.
Kwana 8, don girman Allah mata, kowace ta hito da katin zaɓenta, ta hito ta dangwala ma APC.
Alhaji Sirajo Ado.
Sirajo Ado, muna goyon bayan ya 100%.
Alkhairatu, lalle hakika mun san ta bakin yawwa, ba mace bace mai ji da kai, abokiyar talakawa ce.
Da wannan nake roƙon su da Allah da su ba da gudunmuwa a hito kwansu da kwalkwatarsu.
Allah ya sa ranar da za a jefa ƙuri'a a cika mamu akwati dam dam kowace ruwa.
Ku hito kwanku da kwalkwata, ku nuna mu Sirajo Ado kara.
Mu haɗu a gaban akwatin zaɓe, mu kaɗa ƙuri'a, mu kwashe ƙuri'a, mu ƙirga ƙuri'a, mu rubuta ƙuri'a, mu je wurin rantsuwa in Allah ya yarda.
Jama'a mata, an san ku da amana. Shi yasa shi ma da kai shi mai girma ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukuma ya ce a zo wurin mata. Muka yi ƙafa da ƙafa, muka rako uwar gida da amarya, cikin yardar Ubangiji muka zo neman alfarma gare ku.
Matan ɗan takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Sirajo Ado, sun bayyana amincewarsu kan jajircewarsa a fannin hidima domin ci gaban al'umma. A wata hira da aka yi da su jim kaɗan bayan kammala wani taron yaƙin neman zaɓe na mata karo na farko, Hajiya Alheratu da Hajiya Hafsat suka jaddada cewa idan aka zaɓi mijin nasu, zai ba da fifiko ga ci gaban al'ummar Jibiya. Hajiya Alheratu ta bayyana cewa za ta ba shi duk wasu shawarwarin da suka dace domin ganin ya cika alƙawuran da ya ɗaukar wa al'umma, wanda ke cikin ajandarsa mai ƙunshe da abubuwa biyar da zai mayar da hankali kansu, musamman ilimi da tsaro.
Ina alfahari da kasancewar Sirajo Ado matsayin mijina kuma yayana, ɗan uwana, saboda shi mutum ne mai amana. Na tabbata ba zai ci amana ba, kuma na tabbata zai yi ma al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya adalci. Kuma ni ma ina tare da shi, zan taya shi don ganin tabbatuwar adalci a ƙaramar hukumar Jibiya. Insha Allahu, ta fannin ilimi, dama shi mutum ne jajirtacce, yana bakin ƙoƙarin shi, ba yanzu ya fara ba. To shi yasa ina da tabbacin insha Allahu zai inganta zaman lafiya da tsaro tare da ilimi.
Hajiya Hafsat ta tabbatar da dattakon mijinta, inda ta ce Sirajo Ado mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, ta kuma tabbatar wa al'umma cewa ba zai yi alƙawuran da ba zai iya cikawa ba.
Ina kyautata zato ga ɗan takarar ƙaramar hukumar Jibiya, domin shi baya alƙawali kuma bai cika shi ba, sannan duk abin da ya san ba zai yi ba, baya alƙawali kansa. Ina kyautata zaton cewa idan har suka zaɓi Honorable Sirajo Ado ɗan takarar ƙaramar hukumar Jibiya, babu su babu da na sanin kaɗa ƙuri'arsu da suka yi. Sannan kuma zai tsaya tsayin daka ya yi adalci a tsakanin al'ummar ƙaramar hukumarsa, musamman ta ɓangaren tsaro, lafiya, noma da kuma kasuwanni, insha Allah. Sannan muna godiya ga waɗanda suka ziyarci taronmu da ma waɗanda ba su zo ba. Muna godiya, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske.
Inda ta jaddada himmarsa wajen cika duk wani alkawari da ya ɗauka. Matan sun kuma buƙaci al'umma da su mara Honorable Sirajo Ado baya a zaɓen ƙananan hukumomi na shekarar 2025 da ke tafe a jihar Katsina, suka kuma yi imanin cewa shugabancinsa zai samar da damammaki da suka dace domin al'umma su ci gajiyar mulkin dimokuraɗiyya. Taron yaƙin neman zaɓen na mata karo na farko, wanda aka gudanar a ranar Juma'a 7 ga watan Fabrairun 2025, ya kuma samu halartar fitattun mutane a yankin.
Da suka haɗa da uwar gidan shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, Hajiya Hadiza Nasiru Almustapha Ɗanye, da shugabar mata ta gidauniyar Kogunan Jibiya, Hajiya Jummai Labo, da dai sauransu. Jaridar Hikaya ta ruwaito cewa taron ya kuma baje kolin haɗin kai a tsakanin mata na Jibiya, dukkansu masu fafutukar neman a zaɓi Honorable Sirajo Ado domin ci gaban al'ummarsu. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.